Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙullalliya kashi na huɗu. Murmushin fara samun nasara Izma ta yi kafin kuma ta fara magana. Mu ba ma ƙin kowa kuma muna son kowa, muna da tausayi, karamci da nuna ƙaunar juna. In tambaye ki mana, yanzu a ce ke ce a matsayin jinsi na wanne hukunci jinsi na wane irin hukunci zaki ma 'yan ajin ku? Izma ta jefa ma Ruma da wannan tambayar. Da ni ce ke yau sai na zana 'yan ajinmu duka, sai na rama kaf abin da suka yi mani. Rumana ta ƙarasa magana cike da burin ɗaukar fansa. To kin samu yau in kun koma, to kin samu yau in kin koma class zaki ga me zai faru. Izma na rufe baki lokacin komawa su Rumana aji yayi. Hadari ne sosai ya haɗu lokaci ɗaya kuma makarantar ta fara duhu, murna ɗalibai suka hauyi domin suna son su ga an yi ruwa a lokacin da suke makaranta. Anti ɗin da ke kula da 'yan ajin su Rumana ce ta shigo domin hana su fita in ruwa ya sauka. Ran ɗaliban bai so ba domin sun so a bari su jika jikinsu su yi wasa cikin ruwan. Anti ɗin su Rumana ta yi ma Rumana wata irin tsana, in dai ta shigo class ɗin sai ta bige ta. Hakan ce ta kasance yau matar, domin kuwa sai da ta duddugure ta, ta dundungure mata kai, ta kuma kira ta da cikon benci, ta mai da ita kujerar baya. Ruwa da iska mai ƙarfi ne suka sauka a lokaci ɗaya kuma window ɗin ajin nasu ce ta kuma buɗe da ƙarfi. Anti ce ta miƙe da nufin rufe window ɗin, sai dai kuma kafin ta ƙarasa gurin ji ta yi an fisgo ta da ƙarfi an jefa ta tsakiyar ɗalibai. Kafin ta yunƙurin tashi kuma ƙofofin aji ne suka rinka rufe kansu. Duhu ya mamaye ajin, ko tafin hannunka ba ka iya gani. Jim kaɗan kuma bayan mamayewar duhun ihun ɗaliban tare da kuma na antin su ne ya biyo baya. Yanayin yadda suke zabga ihu ne kaɗai ya isa ya sa ka fahimci tabbas suna ji a jikinsu. Fau fau, sautin ƙarar bulalai ne ke tashi. An ɗauki lokaci mai tsayi kafin kuma ka ji komai ya lafa. Shiru, babu ihun ɗaliban, ƙarar bugun ma ta lafa. Ruwan saman da ake sheƙawa ne kuwa ya ƙara ƙarfin tun sa'in da kuma ake bugun ɗaliban. Har yanzu ruwan ake sheƙawa babu ƙaƙƙautawa. Ƙofar class ɗin ce ta buɗe kanta, haske ne ya haske ajin. Nan na samu damar hango yaran kwakwance suna mai da numfashi da ƙyar kuma. Antin su kuwa tsabar buguwa da ta yi ko numfashin kirki ma ba ta iya yi. Ta fita hayyacinta domin wata 'yar ƙaramar suma ce ta yi. Kaf cikin ajin Rumana ce kaɗai zaune ƙalau ba tare da wani abu ya same ta ba. Ganin ruwan da ya lafa ne ya sanya shugaban makarantar umartar ɗalibai su fito domin bus ɗin musu ma ta ƙaraso. Kaf ɗaliban da bus ɗin ke ɗaukar su shigewa daga cikin kuma bus ɗin, saɓanin ɗaliban ajin su Rumana da har yanzu babu wanda ya fito. Mamaki ne ya kama shugaban makarantar, don haka da kanshi ya kutsa kai cikin ajin. Gaban shi ne ya yi wata mummunar faɗuwa domin lokacin da majigin idanun shi ne suka hasko mashi Anti Cecilia ce kwance ita da ɗalibanta suna kwasan bacci. A hankali ya rinka tayar da su suna farkawa. Abin mamaki shine kuwa duk wanda ya kalla sai ya ga fuskar shi ta yi fushi, ga kuma idanunsu sun yi jajir. Shugaban makarantar kauda duk wani mummunan tunani ya ɗauka a ran shi cewa bacci ne yasa idanun nasu suka sauya. Anti Cecilia kuwa cikin hanzari ta ƙarasa gaban PC ɗin tare da furta sa. Juyowa ya domin lura da tunda ya tayar da su akwai magana haƙim a bakin antin tasu. Cecilia ce ta fara ƙoƙarin sanar da shi abin da ya faru, amma abin da zai baka mamaki shine yadda Cecilia ɗin ta ji komai ya ɓace mata. Abin da take son faɗa harshen ta ma ya yi mata nauyi, ta kasa furta komai. Ya dai anti, ya dai anti, na ji kin yi shiru kuma. PC ya ƙarasa magana tare da kafe ta da idanu alamar tuhuma. Dama ce maka zan yi, ba za ni samu damar shiga bus ɗin student ba sakamakon kaina da yake min ciwo. Cecilia ta ji bakinta ya furta mama tare da ta bashi izini ba. Ayya sannuto, babu damuwa, za ki iya tafiya. Shugaban makarantar ya faɗa tare da ficewa daga cikin ajin nasu. Sai da aka tabbatar kowane ɗalibi ya shiga bus kafin kuma direba ya tar ya hau hanya. Ganin ɗalibai sun tafi ne nan sauran malaman su ma suka hau shirin tafiya kamar yadda doka ta tanadar. Rumana kuwa yau jinta take yi cikin farin ciki, musamman yau da 'yan class ɗinsu tun da aka shigo bus ɗin ma ba su tsokane ta ba, domin su ma yau ta kansu suke yi. Kasancewa unguwar su Rumana ba kusa take ba, sai da aka sauke mafi akasarin ɗaliban makarantar kafin a yi birki ƙofar gidansu. Annurin fuskar Rumana ne ya ɓace ɓat sakamakon tozali da ta yi da gidan nasu. Da a ce Rumana na da inda za ta je, to da kuwa tabbas da babu abin da zai shigar da ita a cikin wannan gidan. Maganar direban ce ta dawo da ita daga duniyar tunanin da ta lula.
Kina ɓata mana lokaci, ke muke jira fa, ki fice za mu yi gaba. Direban ya ƙarasa magana cikin zafi domin ko ya lura tun da yayyunta suka fice, amma ita ta kasa fita, ta yi kuma togaciya bakin ƙofar motar. A hankali ta zura kafar tare kuma ta zura kafar ta waje tare kuma da ficiya tamkar wadda kwai ya fashe mawa a cikin ciki. Sa'in da ta shiga gidan ne har 'yan uwan nata ma sun shiga wanka. Kai tsaye ɗakin su ta shige tare da yin wurgi da jakar hannunta. Ta faɗa kan gado, wani irin bacci ne ta je na fuskarta tamkar yadda magana su ke jan ƙarfe. Jin kaɗan kuma bayan kwanciyar ta yi baccin ya yi awon gaba da ita. Bayyana ta yi a wata irin duniya mai cike da abubuwan ban mamaki. Ita dai wannan duniya kan mutanen cikinta a sama suke yawo tamkar tsuntsaye. Duk da ƙarancin shekarunta, amma ta fahimci wannan ba mutane ba ne. Sunanta da ta ji an ambata ne ya sanya ta juyowa. "Izma," Rumana ta furta cike da kuma zallar farin cikin ganin nata. "Izma, ina ne nan kuma? Dama haka kuke yawo a sararin samaniya kamar tsuntsaye?" Rumana ta karasa magana tare da mai da hankalinta akan halittu masu siffar mutane da ke yawo a sararin samaniya. "A duniya mu kowa yana da ikon yawo a sama ne ko a ƙasa, babu inda kuma ba ma shiga. Ke ma kina so ki rinka tashi sama tamkar tsuntsuwa?" Izma ta jefa ma Rumana wannan tambayar. A tsorace Rumana ta girgiza kai tare kuma da furta, "A'a, ba na so, amma yana burge ni. Sai dai in rufe ido na ki ɗauke ni mu tashi saman." Murmushi suka yi a tare. Ƙarar busar da suka ji ce ta kuma sanya Izma firgita, hankalinta ya tashi domin yau ta san abin da take gudu zai auku. "Ƙarar mece ce wannan?" Ruma ta tambayi Izma ɗin. "Ɗan sarkin aljannu na wannan nahiyar ne zai wuce. Don haka mu duka bisa kafafunmu kafin su ƙarasowar shi." Izma ta ƙarasa magana ne tare da jan hannun Rumana alamar su duka. Duk wata halitta da ke gurin, hatta waɗanda suke yawo a sararin samaniya, duk sun sauko ƙasa domin girmama shugaban nasu. Ingarman aljanu daka-daka ne masu zubin samudawa, ɗauke da wata karagar mulki da ta kuma shaƙawa da kyawawan kayan alatu na wannan duniyar. A hankali ya fara zuro kafafun nashi kafin kuma dukkan jikin shi ya bayyana a waje. Kirarin gaisuwa ne suka hayi mashi cike kuma da girmamawa. Kyakkyawan aljani ne wanda kallo ɗaya za ka yi mashi ka fuskanci ya kai irin namijin da kowace mace za ta so zama da shi a matsayin abokin rayuwarta. Amma fuskar nan tashi babu alamun imani a tattare da ita. Mutanen shi ya fara bi da ido ɗaya bayan ɗaya, karab idanun shi suka sauka akan Rumana da ke duke kusa da Izma ɗin. "Ya ke Izma, shin lokacin gabatar da aikin mu ne ya karato? Lokacin ɗaukakar mu ne ya kusanto ba ya kusanto mu abinda nake gane wa ido na?" Yarima Juzzam ne ya jefa ma Izma tambayar. Cikin girmama Izma ɗin ta miƙe tare da duka ta kwashi gaisuwa kafin ta fara bayani kamar haka. "Tabbas ita ce, domin tun ranar da ta zo duniya nake bibiyar rayuwarta. Na zama inuwa ne a gare ta domin a duk inda za ta kasance ni ce inuwarta. Na kawo ta ne domin na lura bayan mu akwai masu bibiyarta. Kuma in muka sake suka ɗauke ta, burin shekara 160 na wannan masarautar ba zai cika ba. Ɗaukakar mu ba za ta tabbata ba inda kuma muka yi sake abokan adawar tamu suka ɗauke gimbiya Rumana mai daraja. Don haka nake so a kira babban boka Gurmus domin ya yi mana bincike kafin mu fara gudanar da ƙudurin tamu." Izma ta ƙarasa magana ne cikin girmamawa. Dogon numfashi Yarima Juzam ya yi domin kuma tun da ya jefa idon shi akan wannan ƙaramar yarinyar ya ji sam ba zai iya rayuwa ba tare da ita ba. Tabbas lokaci ya yi da burinsu na shekaru 160 zai cika. Boka Gurzam ne ya bayyana cikin kuma shigar shi ta cikakken bokaye wanda ko cikin aljannu ake takama da shi. Hatta Yarima Juzam ɗin sai da ya duka domin kuma girmama ga babban bokan. Barkewa da dariya boka Gurzam ya cike kuma da farin ciki domin tun yana saurayi suke tsumayen wannan rana har yau da yake da shekaru aƙalla 2000. "Rumana binti Ammar tabbas ita ce. Mun yi kuma babban sa'a da muka gayyato ruhinta zuwa duniyar tamu domin a binciken da na gano wasu ɓoyayyen aljanu suna gab da ɗauke ta. Tabbas mun auna sa'a, don haka a daidai wannan lokacin ta dawo ƙarƙashin kulawarmu. A yanzu za mu ɗaura auren da ake da burin ɗaurawa tun shekaru 160 da suka shuɗe. Tabbas a sannu burinmu zai cika. A daidai lokacin ne aka ɗaura auren mutum da kuma aljan, wato Rumana da kuma Yarima Juzam.
Wani shircecen zobe ne aka sanya mata a hannu. Wani garin magani Boka Gurzam ɗin ya watsa ma Rumana a fuska, lokaci ɗaya kuma bacci ya awon gaba da ita. Mun ɗaura aurenka da Rumana bisa sharaɗin ba za ka tare da ita ba har sai ranar da ta cika shekaru 25. Boka Gurzam ya faɗa ne tare da bada umarni mai da ruhin Rumana. Har suka gama cin abincin rana, amma kuma babu Rumana, babu dalilinta. Rashin kulawa da banzatar da rayuwar Rumana shi ya haddasa mata faɗa cikin wannan halin, domin kuwa akwai wata ƙullalliya da ke bibiyar wannan ahali. Har magariba Rumana bata damu da rashin ganin Ruqayya bata damu da ganin rashin ganin Rumanan ba, sai ma Ammar ne ya je ɗakin ya tado ta. Zaune suke a ɗakin a cikin falon ne su duka suna gira. "Abba," Rumana ɗin ta faɗa. Tado kan shi yayi cikin kuma rashin kulawa. "Ya aka yi ne?" Abban ya faɗa. "Abba, menene aure?" Rumana ta faɗa. A firgice iyayenta suka dube ta. "Me kike faɗa, Rumana? Yanzu ba lokaci bane da zaki san ma'anar aure, ki bari ki ƙara girma." Amar ya faɗa ne a taƙaice. Kai kama damu ne, kai kama damu da har wai kake bata lokacinka wurin bata amsa, Ruqayya ɗin ta faɗa. "Umma, da za ka ɗaura aure na, ni ma na zama mata aure," Rumana ta faɗa tana wasa da zoben da ke hannunta. Ruqayya ta ɗauki kwaf cikin ruwa ta kuma kai baki, babu shiri ta saki kwaf ɗin ya faɗo ƙasa ya tarwatse. Turƙa shi. Gangar jikin karen ce aka raba gida biyu tare kuma da yin jifa da gawar shi gefe ɗaya. Duk wani mai rai da ke cikin falon ya kasa ko da motsa yatsan shi ne tsabar firgici da tashin hankali. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, shikenan jinni sun shafi jikata, wannan aikin sihiri ne. Inna Yalwa ce ta faɗa tana kuma share hawaye. Ni abin da ke damuna shine, shin wa ya kashe karen nan? Ni dai na ga bai ƙarasa jikin Aslamiyya ba, aka kuma raba shi gida biyu. Inna Ladiyo ta faɗa cikin sarƙewar murya. Awalu da mahaifin Aisha ne suka shigo gidan, domin kuma a yau ne mahaifin Aisha ya shirya komawa Zazzau tare da su Inna Yalwa. Nan fa aka ba su labarin abin da ke faruwa, cike da ruɗu suke kallon Aslamiyya da ke kwance tana ƙare musu kallo. Gefe ɗaya kuma gagawar kare can gefe. Yanzu abin da za a shine, Awalu, ka nemi malamin addini a nema ma jinjiran nan magani, domin al'amarinta yana buƙatar addu'a tun kafin abin ma ya tsayi, ya kamata a tare shi tun da wuri. Bayan haka kuma a yau ne za mu koma gida, za mu bar jinjiran nan a tare da ku, domin na ga alamun ba za ka iya rabuwa da Aslamiyya ba. Mahaifin Aisha ne ya ƙarasar da maganarsa. Inna ce ta caɓe zancen da kuma cewa, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu in bar jikanyata a wannan gidan ba. Salmanu, in kana so ka ga zallar ɓacin raina, to in sake jin kaci ba a bar Asalmiya a gidan nan. Kafar makafar Aslamiya. Inna Yalwa ta ƙarasa magana cikin kuma haɗa fuska. Babu inda za a je mani da jikanyata. Mu ne dole Aslamiya, don haka a gidan ubanta za a rene ta. Inna Ladiyo ce ta faɗa tare da kafe Awali da ido. Kan Awali ya riga da ya ma kan Awali ya riga da ya ɗaure, domin har ga Allah ba zai iya bada abin da Aisha ta haifa mashi ba. Inna Yalwa, ki yi haƙuri, amma ba za ni iya bada ɗiyata a je wani guri da ita ba. In na kalli Aslamiyya ina jin sanyi ne, domin kuwa ina ji ne tamkar ina kallon mahaifiyarta. Ina roƙonki da ki yi haƙuri ki zauna a tare da mu, sai ku rena Aslamiyya ke da Inna Ladiyo. Awali ya ƙarasa magana kanshi a ƙasa. A'a Awwalu, ba za a yi haka ba, za mu bar Aslamiyya a hannunku. Babu damuwa, Ubangiji ya raya ta. Maganar mahaifiyata ta zauna tare da ku bata taso ba. Duk yau za mu wuce insha Allah. Alhaji Salmanu ne ya ƙarasa magana tare da fatan Allah ya sa kada mahaifiyar tasa ta bintsire ma abin da ya faɗa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yau ni Yalo ina ganin rayuwa. Salmanu, kuna so ka ku raba ƙauna da ke tsakankanina ne da Aslamiyya? To buɗe kunnanka, ni Yalwa zama daram, babu inda zani, ina tare da jikanyata. Don haka Salmanu, ka fita ido na ka in rufe. Inna Yalwa ta ƙarasa magana tare da kuma haɗa girar sama da ta ƙasa. Hajiya, ki yi haƙuri, in dai zama gidan Awwali ne na bar ki ki yi shi. Alhaji Salmanu ya ƙarasa magana cike da girmamawa. Yo Salmanu, ko baka amince ba, ai dole in zauna kusa da jikan leta. Shiru, babu wanda kuma ya sake magana, domin sun san kaɗan daga cikin aikin Inna Yalwa ne ta same su ta zage su tas. Babu yanda Alhaji Salmanu ya iya, haka ya tafi ya bar mahaifiyar tashi a gidan Awwalu. Gidan ya rage daga Inna Yalwa sai Inna Ladiyo sai kuma Aslamiyya. Ko da dare babu yanda Awwalu bai yi da tsofaffin nan akan su bashi Aslamiyya ta kwana a gurin shi ba, amma suka taru suka zage shi tas. Bawan Allah sai dai ya haƙura.
Ya tafi ɗaki ya kwanta cike da tunanin matar tasa. Tsakar dare ne Inna Yalwa ta ji kamar motsin mutum, ta da Inna Ladiyo ta yi domin su tashi su duba. Tashin hankali, sun nemi Aslamiyya sun rasa, haske suka kunna cike da kuma zallan mamakin wannan al'amari. Inna Ladiyo ita ta fara mugun gani cike da kuma tashin hankali ta taɓo hannun Ladiyo. Abinda Ladiyo ta gani ne ya sanya numfashinta tsayawa cak. Ta silale a ƙasa somammiya. Inna Yalwa kuwa ji take ina ma a ce dai ita ce ma ta suma, domin tashin hankalin da majigin idanunta suka hasko masu ba ƙarami ba ne. Ba shiri Inna Yalwa ta yi zaman 'yan bori tare da ɗora hannu saman kai za ta koma ihu, kuma sai ta ji ta yi tamkar an sanya super glue an daɗe mata baki. Ta kasa koda ƙwaƙwaran motsi ne, jikinta kuma tamkar an ɗaure ta da igiyoyi. Wace ce Aslamiya? Shin mutum ce ko aljan? Me ke faruwa da rayuwarta? Wace irin ƙullalliya ce ake tafkawa a wannan sabuwar a jinjirai? Ina labarin auren Rumana da ɗan sarki? Shin aure tsakanin mutum da aljan yana yiwuwa? Wani ƙudiri ne akan wannan 'yan masarauta da suke kuma ikirari zai cika bayan shekaru 160? Shin iyayen Rumana za su ɗauki maganar aurenta da muhimmanci ko kuwa? Wace ce kuma Izma? Waye Yarima Juzzam? Shin su Inna Yalwa za su iya rena Islamiyya? Rumana za ta ji tausayin jinsin bil'adam ko kuma za ta tsane su ne kamar yadda suka tsane ta? Shin aure tsakankanin mutum da aljan zai ɗore? To masu sauraro, dukkan wa'annan tambayoyi da na sheƙo maku, idan kuna son ku ji ci gaban su, sai ku bibiye ni a cikin wannan littafi na Ƙullalliya domin jin yadda za a warware a cikin wannan mugun ƙulli da aka yi. Ni Maman Hanifa nake maku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda